Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yau kan baƙar rana ce ga mutanen Niger. Kar ku gani, kimanin mutane 86 ne suka rasa rayukansu a wajen ɗiban man tankar da ta faɗi. Nan kafin tankar ta fashe ne, kun ga kowa yana zuwa da galan, kowa yana so ya ɗiba, kun gani. Nan kuma sanda ta fashe ne, kun gani, inna lillahi. Zan iya saka cikakken bidiyon anan ba, duk mai neman bidiyon ya duba story na na Instagram. Yaushe ma aka yi case ɗin tankar Jigawa? Kun gani, 16 ga watan Oktoba, mutane kimanin 156 suka rasa rayukansu. Su ma kuma dai a dai hanyar dai ta je neman ganiman man fetur yana zubewa daga cikin tanka, kuma abin ya fashe da su. Magana da nake gaya muku a halin yanzu, kimanin mutane 55 suna nan suna cikin jinya. Magana da gaya muku a halin yanzu, har an riga da an yi bikin binne mutane 80 daga cikin wanda suka rasa rayukansu. Kamar da labari suke ne, wasu daga cikin gawawakin fa sun yi ƙonewar da an rasa gane kansu, amma aka je aka binne su. Office ɗin National Emergency Management Agency sun tabbatar da cewa fa wannan hatsarin mota ta fashe ne fa 18 ga watan Janairu, wato jiya ranar Asabar kenan. Kuma tankar ta fashe ne akan titin Dikko Maji, garin Suleja da ke jihar Minna, jihar Niger, Minna, Najeriya. Na rasa mata inda zan fara. Wasu na ga suna cewa kuda wajen kwaɗayi akan mutu, amma dai dan Allah dan Annabi, yan uwana yan Najeriya, idan tanka irin wannan ko wani abu da ke ɗauke da man fetur ko wani abu ya faɗi, ka yi ƙoƙarin nesa da shi. Abin man 5,000 ko 10,000 yanzu ya sa mutane da yawa su rasa rayukansu. Abu na farko, masu tankar ba su ce sun baka ba. Sannan na biyu, ka ɗauki rayuwar ka saka hatsari. Yanzu wanda suka rasa rayukansu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya iya ƴan uwansu suke ji? Ina tura saƙon ta'aziyya ga ƴan uwan wanda suka rasa rayukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Sannan kuma ma idan time ta zo, Allah sa mu cika da imani. Ana ba ta ƙarya, idan ba ku manta ba, yaushe aka yi case ɗin tankar Jigawa inda mutane, kamar da gani, an yi shi ne 16 ga watan Oktoba. To a tankar Jigawa kimanin mutane 156 suka rasa rayukansu a Majiya da ke jihar Jigawa. Kuma wannan shine watan da lokacin ta Jigawa da ta faru, kuma yadda dai wannan ta faru haka wannan ya faru. Shi ma wancan ɗin tanka ce ta faɗi tana zubar da man fetur, wasu suka zo suna ɗiba, suna ɗiba, suna ɗiba. To a garin ɗiba ɗiban ne ya aka yi dai man fetur kun san shi. Shi dai inda ƙarshe wuta ya ji daga nesa zai ja ta. A lokacin ta fashe da su fa mutane suka rasa rayukansu. Kuma su ma a wancan lokacin mutanen da suka rasa rayukansu an kasa gane wasu saboda fuskar su ta ƙoƙƙone ta bambanta. Akwai bidiyon da ba zan iya saka muku a nan ba, saboda in na saka bidiyon ba su ciccire shi, sai dai in saka musu a Instagram story na. Za ku ga yadda waɗannan hotunan su da bidiyon su suka ƙoƙƙone. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda shekarar nan ta fara ni dai zan ce dai abun tashin hankalin da na gani dai wannan na ɗaya cikin su gaskiya. Inna lillahi, mutane suna ƙonewa, suna gudu tana ci a kansu. A sau da yawa idan makamanci haka ta faru fa, mutanen da duk suke faɗa ko suke ƙona suke wannan, kai kanka ka sani, ka san da cewa kai baka ɗauki leta ba ko baka ɗauki lighter ba, abin da ake kunna wuta kenan, ko baka ɗauki wani abu da zai kama wuta ba. Lokacin ma flashlight da sauran abubuwa duk zai iya banka wuta, isa wuta ta kama a wajen. A manyan kamfanonuwa irin su dai manyan manyan kamfanonin da ake hada-hadan man fetur, NNPC, za ga an ce akwai wajen da ba a shiga da yawa saboda waya akwai radiation za ta iya kama da wuta. To ka je ka wani ba ku sani ba, kawai ka je ka faɗi ban mai, ka je ka wani abin ya faru da kai. Dan Allah da Annabi, yayye da kuma ƴan uwa da iyaye, mu zaunar da ƴaƴayenmu da ƴan uwanmu, mu ja musu kunne, mu musu bayani akan abubuwan da ke faruwa haka. Allah ya ji wanda suka rasa rayukansu, Allah sa mu dace.